ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun wannan manzumatul makki wal madani min alqur'ani libn al-hassar. In ba a manta ba, satin da ya wuce mun kai ƙarshen karatun surori wanda aka yi saɓani akan cewa 'yan Makka ne ko 'yan Madina. Yau za mu gama da izinin Allah subhanahu wataala, sai wasu tambihat su biyo baya insha Allah a cikin karatun baya. In sani malin da ya zo ƙarshen wannan kai saɓani ya ce wa zallabi ikhtalafat fihi ruwatu lahu wa rubbama istusniyat ayun min as-suwar. Yace waɗannan su ne waɗanda aka yi saɓani wajen ruwayansu. Ana ruwat sun yi saɓani, maruwaita hadisin sun yi saɓani akan waɗannan surori ɗin. Wa rubbama stusniyat ayun min as-suwari. Malai ce wani lokaci zaka samu an yi istisna'in aya daga cikin surori. Ma'ana a ce wannan aya ba makiya bace. Mun fahimta? Kila sura makiya amma aya madaniya, ko kuma sura madaniya aya makiya. Mun fahimta? Insha Allah na daga cikin abin da za mu buga misali da abin da suka wuce baya in Allah yarda. Sai mala ya ce wa ma siwa zaka makiyun tanazzuluhu. Duk waɗanda ba waɗannan ba, ba na farkon ba, ba na biyu ba, ba wani aka ce ‘yan Madina ba, ba wani aka yi saɓani ba, to duka gaba ɗaya ‘yan Makka ne. Mun fahimta? In muka kalla kenan za a fara daga sura daga sama. Na'am? Ra'ad kuma? Daga An'am. Makkiya nake magana. Eh. Za a fara da An'am, A'raf, An'am. An'am ne wo? A'raf tana cikin ‘yan Madina wanda ya ambato? Ba ta ciki. Kuma ba ta cikin kai saɓani. Saboda ka A'raf sai An'am. An'am A'raf haka, barakallahu fik. Ni ba san me ya bana ba, ina ta faɗi A'raf. Ga An'am farko ko? Barakallahu fik. An'am sai A'raf, sai mu yi wa ƙasa Yunus, sai Hud, Yusuf, kai ta yi wa har ƙasa. Wannan ba kai ba ai saɓani ba kenan. Wannan dukkan ƴan Makka ne. Mun fahimta? Na'am. Sai ce fala takun min khilafin nasi fi hasari. Ba za ka iya kammala duka sabanin mutane ce ka kiyaye shi gaba ɗaya ba. Wannan yayi wata magana ne saboda wani abin da yayi a baya. Mun fahimta? Ma'ana saɓani ba za ka iya kiyaye shi ba gaba ɗaya. Ta iya wakila akwai wasu ayoyin surorin ma da aka yi magana biyu, assalamu alaikum, a cikin aka yi ittifaqin. Ta iya haka. Yace falaysa kullu khilafin jaa mu'tabaran, ba dukkan saɓani ne ya zo abun lura ba.
Illa khilafun lahu hazzun min an-nazar, sai sabanin da ya zo yana da ilimi na nazari a kansa. In an yi saɓani aka ce Awwal azzariya wigo, ba za mu ci azazzaki ba, ko sai ga Albarnawi sun yi saɓani, mu kuma muna son mu ga gaskiya a ciki, ba kawai za mu ce kuma muna tare da Malam Awwal kuma tare da Albarnawi ba. Mun fahimta? Kila mutum ce tun da dai ai wannan ɗan Borno ne ko wannan ɗan Zariya ne, bari mu ɗauka. A'a, babu wannan. Ba dukkan saɓani za a yi kalle shi a kalle shi wani abun lura a abin nan ba, sai saɓani da yake da me da hazzun minan nazar, yana da mai ilimi a kansa wanda aka dogara a kai. Akwai nassi na Alqur'ani ko nassi na hadisi ko nassi na ijma'in sahabbai, to wannan shine sa wanda za a kalla a ce to wannan shine abun lura kuma shi kamata a ɗauka. Mun fahimta? In muka kalla aikin sahabbai ya fasara mana irin wannan ko magana Abdullahi bin Abbas akan wani abu daga cikin aikin haji, yana nuna wa mutane inda manzon sallan ke aikin haji, sai aka ce to ai Abubakar da Umar sun yi fatawa ayi kaza ayi kaza. Yace ina ganin dutse ya kusa ya fado a kawo kanku, ina ga muku manzon Allah ya ce kaza, kuna cewa Abubakar da Umar sun ce kaza. Kaga me kenan? Magana Abubakar da Umar ana karfafan su da nasi ne, in su zaɓa nasi kuma me za a ajiye shi ne, tare da cewa su ne mafifita halitta ko bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum mai daraja kamar Abubakar, bayan Abubakar Siddiq ba mutumin da yake da daraja kamar Umar radiyallahu anhuma. Amma kuma sai ya nuna cewa me a ajiye maganan su tunda sun saba nasi na hadisi, a me a ɗauki hadisi shine abin da yake asali. Shi ma ya sami sabanin da sahabi da tabi'i, ko tabi'i ya ba da fatawan cewa idan mace mijinta ya rasu tana da ciki tana haihuwa kawai ta gama idda, shi kuma yana nuna a abadal ajalain sai ta gama iddan gaba ɗaya. Mun fahimta? Aka ba aka gama Ummuna Aisha radiyallahu anha cewa ga abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗi, ga abin da tabi'i ya faɗi. Ta ce maganar tabi'i ne shine daidai, ga aya qarara, ga aya qarara, kuma tare da cewa Abdullahi bin Abbas yana cikin turjumanul Qur'an. In ana son fasaran Qur'ani wani lokaci sai ma an dawo wajen shi, amma kuma ga aya qarara kuma ta shige mishi. Allah ya ce me? Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mata ma abota ciki gwargwadon ƙarshen iddan su shine su me su haife abin da ke cikin su, sun gama idda kenan. Ga aya ƙarara amma kuma ya shige masa. To haka addini yake. To Abdullahi bin Abbas kenan turjumanul Qur'an, wanda manzo Allah ya ce Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi fasaran Qur'ani. Ko kaga to a wannan kenan an samu ya sami abu na Qur'anin ma da aka mai addu'a ya sami tazgaro. Mun fahimta? To ashe mutum in dai ba wahayi ake mai ba zai iya kuskure. Aisha ta ce ai maganan wannan tabi'i shine daidai saboda shi ke daidai da nasi. Aka je ma Abu Hurairah shi ma ga masa ya ce maganan tabi'i ne shine daidai domin shi ke da nasi. Ba shi ai wannan sahabi ne ya ga manzon Allah dan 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 uwan manzon Allah ne ma ba. An fahimta? A'a, wannan ba shi ake magana ba. In dai addini ne ana magana kan nassi ne. Walaysa kullu khilafan jaa mu'tabaran. Mun fahimta? Illa khilafun lahu haddan min an-nazar. To saboda haka sai ka ƙarfafa magana wannan bawan Allah. To haka kuma sai ka zo wajen a'imma namu malamai da suka zo bayan tabi'ai ko in suka yi saɓani su ma haka za a gina nasu har zuwa ga a'immatul arba'a, Imam Malik da Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala. Mun fahimta? Dukkan su ma suka yi saɓani ba za mu ce to ai Malik mu mutanen ahlul garb muna bin Malikiya ba. A'a, nan ba maganar Maliki ake ba, maganar nasi ake yi. In maganar Maliku ya daidai da nasi, alhamdulillah. In bai daidai nasi ba na Imam Shafi'i daidai nasi, to ba za ta ai Imam Shafi'i ai dalibi ne ma na Imam Malik ba. A'a, nan ba maganar dalibi ake magana ba. Ga can wancan ɗalibi na sahabbai an ɗauki maganar shi an ajiye nawa na sahabi go, to shi ma haka sai mu ɗauki maganar Shafi'i saboda nassin da ya karfafe shi mu ajiye na Imam Malik mu ce Allah ya yafe masa. Mun fahimta? Wannan fa kuma an suka yi saɓani suka kuskure su ba su da zunubi fa, suna lada. Mun sha faɗi hadisi ko su sun kama matakin ijtihadi, ba ƙananan mutane ba ne wanda za ci ai ga yaranta ga jahilci yayi fatawa ba. A'a, wannan ya kai shekaru wanda ba zai iya abu da son zuciya ba. Saboda idan imami ya kai imami to ba zai abu da son zuciya ba in dai ba dan bid'a ba ne.
In dai ba ta'amuli da abin da ke ya sa nassi na Qur'ani ba. Mun fahimta? Inda za a ɗauki kila za ka iya cewa to ce to wannan ai ya kama matakin ijtihadi, saboda haka kowa ya kuskure na lada, ba duka kowa kuma ke da wannan abana din ba, yake da wannan rabon ba. Ana magana akan mutumin da yake bin sunna, yana bin hadisi, Qur'ani da hadisi, sai wata rana ka samu ba Qur'anin ba hadisi sai ijtihadi, to wani shi ake magana. Amma mutumin da yake dama asali bai ma karɓan hadisi misali, sai ya ga dama ko sai hadisi ya daidai da abin da ke son zuciyar shi zai ɗauka, kaga wannan bai ba dan ba ijtihadi yake ba, saboda wannan yana da ɗaukan bid'a, yana ɗauka abu ne saba mu Qur'ani da hadisi, to kaga wannan ai bai shiga ciki ba, saboda asali dama bai da nassin karara ba. Mun fahimci wannan? To saboda haka sai suka kai matakin ijtihadi suka yi kuskure, Allah ya fi musu. Kuma shi sa ma su ma din sun san cewa akwai matsaloli, sai sa duka suka yi magana akan cewa idan an ga nassi ya saba ma abin da suka faɗi, a ajiye magana sa ɗauki nassi, dukkan su. Mun fahimta? Duka suka yi magana irin kwatankwacin irin wannan. Asali Abu Hanifa cewa bai kamata ga mutum musulmi ya ɗauki magana ta yayi amfani da shi ba tare da ya ga nassi ba akan magana na ba. Ya sauka ko bai gama ba? Ya gama. Wanda ya ɗauke magana shi ba nasi, shi sa mu Allah, shi ba ruwan Imam Abu Hanifa. An fahimta? Imam Malik shi ma haka ya ce me idza sahha al hadith fa huwa madhhabi. Idan hadisi ya inganta mazhaba ta ce, kawai ku bi. In dai an ga hadisi ya tabbata ko ya sa magana ta, yarhamukallah, ku aje magana ta, ku ɗauki wannan nasi, ni ma mazhaba ta ce. Mun fahimta? Kenan mazhaban Imam Malik shine mai riko da sunna, ba riko da ra'ayin Imam Malik ba. Mun fahimta? Sannan Imam Shafi'i cewa yayi in kun ga in kun ruwaito wani hadisi wanda mu ba mu sani ba, ku ga ya sa magana mu, ya ce ku ɗauki magana na ku buga ta da me da gini, sai ku ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Imam Malik kuma Abu Hanifa bana Imam Ahmad bin Hanbal shi kuma yana faɗin magana sai ga ɗalibansa rubutawa suke yi, sai ce a'a, ku daina rubutawa, idan kun ga na faɗi magana to sai ku koma menene na nasin magana, sai ku ɗauki hadisin ko Qur'anin. Mun fahimta? Ku daina rubuta nawa, tare da cewa magana shi babu laifi za a iya rubutawa, saboda ai fasara nasi yake, sai a rubuta sai a koma ne ya mu nasin. Me yake nunawa? Yana nuna cewa me shi dai maganar su ba shi za a ɗauka ba, a ɗauki nassi, shi ma ya gama ko bai gama ba. Amma yanzu sai a zo a kawo maka malikiya ma ba mazhabin Malik ba, a ce dole sai ka bi. Mun za ku bambanci tsakanin mazhabin Malik da malikiya. Wannan wani ilimi ne wanda a wannan zamanin kirkiro shi, ko akwai malikiya akwai mazhabu Malik. Abinda Malik ya fatawa da kansa to ya zama mazhabu Malik. An fahimta? Abinda kuma aka ci cusa a cikin mazhabin malikiya ya zama malikiya ne, amma ba na mazhabin Imam Malik ba ne. Suna nan da yawa. Kamar alƙunutu da ake taimako a nan masallaci, ai ba mazhabin Malik ba ne, malikiya ce. Za ka ji a risala, amma kuma za ka ji a Muwatta Malik ba. Muwatta Malik raddi yayi akan alƙunuti, amma yasu ɗauko magana mai risala, kuma kullum suna karanta, sun karanta Muwadda, kuma su ce maka ai gashi mai Muwadda shi ga abin da Malik ya kawo, shi kuma ga abin da mai risala ya kawo. Tare da cewa mai risala a can kuma littafinsa An-Nawadir wa Ziyadat ya ce Malik yana kyaman ayi alƙunuti, amma saboda ɗimbin jahilci da ƙin gaskiya sai a zuwa fassara maka cewa wai Imam Malik ne buɗe babil qunuti fi subhi, babu zai magana kan alqunuti a cikin asuba, sai kawo nasi guda ɗaya. Wa kana Ibnu Umar radiyallahu anhu la yuqannit fi sabahi shay'un. Fa abin da kawo kenan, bai ƙara kawo wani abu ba. Yace Abdullahi bin Umar ya kasance baya alqunutin komai a cikin sallar asuba. Inda Malik ya yi da alqunuti me zai kawo? Sai kawo nassi ne wanda ya magana ana yi, sai kawo wanda ya nuna ba a yi. Shi yasa kuma mai risalan tunda shi mai adalci ne, sai ya kawo a cikin Annawadir wa Ziyadat, sai ce mai Imam Malik yana kyamatan yin alqunuti. Kaga sai fassara maka babin Muwaddan Malik, kuma shi cancanta ya fassara ko ba shi kamata ya cancanta ya fassara ba, amma ya ɗauki maganar risala ya ce shi fassara nan Muwadda, ai Malik sagir ne. Eh, Malik sagir kuma ya fassara a cikin liban littafi ya nuna cewa ba mazhabin Malik ba ne, mazhabin Malikiya ne. Allah ya kiyaye. Shi ka dole mu yi karatu fa yan uwa. Wallahi abu ayyuka suna na akan mu sosai, musamman mu nan Kaduna. Na ɗauki malikiya kadai saboda matsalar mu na nan Kaduna. Za ka karanto Qur'ani a juya shi sai ya bi mazhabin Imam Malik. Za ka karanto hadisi a ci hadisin bola ne tunda dai ya sa mai mazhabin Imam Malik.
Kaka ga wani Imam Malik in duk hadisin da Imam Malik bai bi ta kansa ba, yana aiki da shi ba, to Imam Malik ya nuna cewa hadisin da ifi ne kawai, ya wurgar da shi ne cikin bola. Muna tare jama'a? Haka ne abin yake? Eh? Ba haka ba ne. Ƙarya ce. Saboda Imam Malik akwai hadisan da bai sani ba da yawa. Ko? Mu'amalar shi da ɗalibansa ya fasara mana haka ko? Kan hadisin tsatsefe yatsu aka tambaye shi me zaka ce game da tsatsefe yatsu, ya ce ba na ganin yana daga cikin sunna. Ko wata magana makamancin wannan. Ɗalibinsa shi kuma yana da hadisi wanda aka ce manzon sallallahu alaihi wasallam tsatsefe yatsu idan yana alwala, yatsun kafa. Sai ya bari mutane suka rage yawa. Sai ce mishi ya Imam akwai hadisi akan wannan, ce kawo mana hadisin. Yace haddathana fulan an fulan an fulan har ƙarshe ce fa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Ce tun daga ranan Imam Malik na jina ta ba da fatawa akan cewa sunna ne tsaitsefe yatsun kafa idan mutum na alwala. Mun fahimta? Inda ya nuna cewa san hadisai gaba ɗaya zai cika da wannan hadisi mun sa shi cikin bola mu aje. Ko? Amma saboda baban bola na nan Kaduna da sunan cewa dan dan malam ko yana taɓanna addinin musulunci. Allah ya raba mu da bala'i. Wallahi dole mun tashi mun karatu, musamman mu ne nan Kaduna, malikiyan nan, malikiya ba mazhab Malik ba, malikiya ya kamata ai maganin ta musamman ta zamani, kuma ta baya, amma ta zamani ta bata addini. Allah ya kiyaye. Don mutum ya je yayi karatun bokonsa ya sha ya koshi ko sai aka ga cewa to zai mutu jahili, aka ce to ya kamata ya bar wannan sojan da yake yi ya koma ya je yayi karatun addini saboda ya gaji kujeran babansa. Sai tafi da wayan mu ya tafi ba wai muna cikin mahaifan mu ya tafi ba, da wayan mu ya tafi ba. Mun fahimta da hankalin mu ma lokacin muna islamiyya, lokacin da ya tafi makarantar nan aka je Saudiya aka ki ɗaukar shi, aka ce sai ya je ya lugha ya dawo Misra. Da wayan mu fa, mu ma muna islamiyya. Ba wai muna an yi hakan muna ba a haife mu ba ne, da wayan mu. An fahimta? Lokacin har na gama karatu wajen Malam Musa Maida, mijin yayata kenan. Na kuma karatu wajen Malam Yahaya. Mun fahimta? Kai lokacin ma na kusa dawo gida lokacin da ya tafi makaranta. Ya je ya yaƙi da jahilci. Da ya je ya yaƙi da jahilci kuma sai ya haɗu da wasuwa. Ya haɗu da masu mummuna aƙida, sai suka cusa mai. Shikenan sai dawo da mummuna aƙida. Ba wani ilimi sai mai sai ce ku ce kawai. Allah ya kiyaye. Allah ya raba mu da bala'i. Wannan shine abin da ya kamata ƴan uwa su fahimta. Addinin musulunci ba ruwan shi da cewa wai dan dan wani ne. Inda za a yi rufa rufa akan dan dan wani da an dan annabi Nuh, da Allah ya ce to Nuh kai haƙuri za mu tsere da dan danka. Amma sai Allah ya ce mishi me ba ma dan danka ba ne, kuma dan ɗansa ne kuma dan ɗansa ba? Dan ɗansa ne. Saboda me yasa Allah ya ce ba dan ɗansa ba? Saboda mummunan aikin da yake yi. Shi ma haka kuwa ko gumi ne yake da rai bai watsar da wannan ɗanasa ba, to ko shi mun hada da shi wallahi mun watsar da su gaba ɗaya. Mun fahimta? Saboda addinin Allah ne, duk wanda ya kuskure gyarawa kuma da gangan wallahi watsa da shi za a yi. Allah ya kiyaye. Qala al-Abul Hasan al-Hassari, ya ce nazimu hadhihi al-abyat, wanda yayi wannan abyat ya ce fi kitabi, a cikin littafin sa an-nasikh wal mansukh, ya ce al-madani bi ittifaqi 20, surorin da aka ittifaqin su cewa ƴan Madina ne guda 20 ne. 20 sura, ma'ana surori guda 20. Wal mukhtalaf fiha 12 sura, su kuma wanda aka yi saɓani su ne guda 12, mun ji su duka. Wa ma ada zalika makiya bittifaq, abanda ke kuma bayan hakan dukkan su makiya ne da ittifaqin malamai gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan baiti, ko mu ce wannan manzuma ko qasida fi makki wal madani na Ibn al-Hassari. Tambihi da nace za mu yi shine wasu ilmomin da ya dan faɗa mana wanda muka biyo ta kansu a gurguje kawai. To tun da dai Allah ya sa mun gama littafin yau, akwai abin nan za mu dan waiwaya su. Can baiti na huɗu da ya ce li ya'lama an-naskha wa at-takhsisa mujtahidun yu'ayyidu al-hukma bit-tarikh wan nazar, cewa domin malami mujtahidi ya san an-naskha wa at-takhsisa. Wannan ya kamata mu ɗan dogon bayani ko, tunda yanzu muna da ɗan dama wannan karatun da muka yi ko. An-nasakh mun ɗan yi bayani shi a gurguje, muka ce me shine abin da ake kira da an-nasikhu wal mansukh, domin dama shi littafin nasa shi ma sunan shi kenan ko.
Shi mai littafin wanda muka karanta manzumar tasa ya rubuta littafi An-Nasikh wal Mansukh. To a cikin An-Nasikh wal Mansukh din ne ya fitar da rubuta wannan kasida din. Muna tare? To ya kamata mu ɗaya bayani akan an-nasakh ɗin nan. Shi ne zo da wannan littafi saboda mu ɗan karanta shi a gurguje insha Allah. Za mu fara da annasakh ɗin, sannan mu zo takhsis insha Allah, kamar yadda ya zo a cikin baitin. To kamar yadda muka magana cewa tun da dama ana magana akan makki wal madani, to tun da ana magana akan makki wal madani kaga dole sai ya shafi abin da ya shafi annasakh, saboda surori makkiya idan madaniya suka zo suna shafe hukuncin su idan Allah ya ga dama ya shafe hukuncin abin nan. Malamai abin suke cewa shi da aka ce annasikhu kaga mai shafewa ko mai share hukuncin wata sura ko wata aya. To malamai suka ce abin da ake nufi ana da jingina shafewan ga shi wannan ga wannan ayan ko wannan sura, amma asali mai share wannan hukunci shine wa? Shine Allah, shine annasikhu din. Mun fahimta? Amma saboda nassin wanda ya zo ya shafe wannan hukuncin shine ake bashi abin nan cewa nasikh ne. Amma asalin annasikhu shine Allah. Allah subhanahu wataala shi ke share hukunci, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Haka Allah ya faɗi ko a cikin Alƙur'ani. Allah yana shafe abin da ya ga dama kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Wa indahu ilmul kitab, kuma a wurin sa ilimin littafin yake gaba ɗayan Alƙur'anin da aka sauka. To malamai suka buɗe babi akan wannan at-takhsis da malai faɗi, akwai al'am wal khas. Al'am wal khas. Shi am suka ce huwa al-lafzul mustaghraq lima yaslihu lahu min ghairi hasri. Shi am shine lafazi wanda yake ya mamaye, mustaghraq wanda ya hada kowa. Idan ka ce fakulu washrabu, ana nufin dukkan musulmai gaba ɗaya ko? Sai wannan ya zo ya nuna cewa abin da ake nufi shine me? Suwan da suwan kawai misali. Mun fahimta? Yace la lima yasluhu lahu min ghairi hasri, ga abin da ke dacewa da shi ba tare da an hasri ba. Hasr shine takhsis ne yake magana a can, ba tare da an yi takhsisi an khassa sai an ce suwan ne kawai ba. In haka takhsis ya koma khas, ya koma khas. Mun fahimta? Za mu karanto a gurguje abubuwan kawai fa'id din da sauran abubuwan da suke za su fito wanda abin karar za mu ɗauko, saboda maganganun suna da yawa akan wannan. Malam ya ce fa min adillati annasiyya qawluhu wa nada Nuhu rabbahu. Ko da kine ya ce fa dhahaba aktharul ulama'u ila anna hunaka siyaghan wudi'at fi al-lughati ad-dalatu haqiqa ala al-umum wa tusta'malu majazan fi ma 'adahu. واستدلوا على ذلك بأدلة نصية وإجماعية ومعنوية. Malamai sun yi sabanin sun tafi da yawa daga cikin malamai sun tafi tunda akwai saɓani dama akan wannan matsala din, sun tafi akan cewa akwai nasoshin da aka ajiye su suna nuni akan game gari gaba ɗaya mutane sun game kowa da kowa, wanda suke nuni akan haƙiƙa suna nuni akan mai am, sannan kuma ana amfani da ta majazi ma adahu akan kuma bayan hakan. Sannan suka kafa hujja daga ciki akwai dalilai na nasi, akwai dalili na ijma'i, akwai kuma dalili na ma'ana. To sai malai ce fa min adillati an-nasiyya, daga cikin dalili na nas shine abin da za mu karanta ana. Qauluhu ta'ala wa nada Nuhu rabbahu, wa nada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun salih, har zuwa ƙarshe. Mun fahimci wannan? Malamai suka ce wa wajaha ad-dalala wa wajhu ad-dalala wa wajhu ad-dilala anna nuhan alayhi salam tawajjaha bi hadha an-nida'u tamassukan minhu bi qawlihi ta'ala Wa qulna ihmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl, har zuwa ƙarshe shi ma. Suka ce to shi Annabi Nuhu ya riko da wannan ayan, wannan ta ƙarshe da makaranta muka ce mashi ka ɗauki min kullin ithnayn zawjayn ithnayn, kaga min kullin kowane sai zamo mai nakira. Yace wa aqarrahu Allah ta'ala, sai Allah tabbatar mashi eh haka ne, ala hadha nida, akan wannan korin mai wannan kira. Wa ajabahu bima dalla ala annahu laysa min ahlihi, sai Allah ya nuna kan cewa shi dan Annabi Nuhu bai cikin mai mutanansa. Walaula anna idafatun li ahli ila nuhin li umumi lama sahha zalik. Ba ta an ce ma Annabi Nuhu ya ɗauki kowa kawai daga cikin guda biyu, dukkan cikin mutane a bana ɓangare biyu ya ɗauka ya sa cikin jirgi ba, da bai ma yi tambaya akan dan ɗansa ba. Sai wani nufin cewa kaman kila Allah yana nufin hada ɗansa kina ɗauka a sa cikin jirgi. Shi sa da ya ga ɗan ɗan yana da matsala sai tambayi Allah ko cewa ga fa abin da ya faru. Kaga abin da yake nuni cewa ayan da ya ce ka ɗauki min kullin zawjaini ithnain tana nuna kan am kenan. To amma ayan da ta zo ta yi magana kan cewa innahu laysa min ahlika, ita me ta maida abun khas, an nufin keɓantattu wanda suke musulmai kawai ake so banda arna. Mun fahimta? Mun fahimci wannan? Suka ce to wannan nassi ne wanda ya nuna wannan da wasu wanda ya ƙara kawo bayan haka. Sai ce wa min adillatil ijma'iyya, daga cikin dalili na ijma', na ijma'in malamai, ijma'u sahaba ala ijra'i qawlihi ta'ala الزاني والزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Ma'ana sun gudanar da wannan aya akan cewa me tana da sun dukkan wani mazinaci. Da kuma faɗansa da yake cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo da barauniya ku yanke hannuwansu. Wa nahu zalika, da makamantan wannan alal umum, suka sun ɗauke sa kan umum ne fi kulli zanin wa sariq, sun tafi akan me dukkan mazinaci da dukkan barawo duka za a masu wannan hukuncin. Mun fahimta? Wa min adillatil ma'nawiyya, daga cikin dalili na ma'nawiyya, anna al-umum yufham min isti'mali alfazihi, ana iya fahimtar me cewa wannan magana am ne ta ɓangaren me amfani da lafazansa, walau lam takun hadhihi al-alfazu mawdu'atun lahu, ko da ko lafazan ba zo an yi ne akan me akan am ba. Lima tadabara ila dhihn, ga abin da zai yi gaggawan zuwa ga me ga tunani ga ƙwaƙwalwa. Ila dhihnu fahmu, ila dhihni fahmihi minha, ma'ana saboda abin da ƙwaƙwalwa za ta yi ƙoƙarin fahimtar sa daga cikin lafazin, ka alfazu shar, kamar lafaza ta sharadi, wal istifham da kuma tambaya, wal mawsul da kuma suna na mawsul, a ce duk wanda ya kaza misali, duka kaga yana magana duk babu wanda aka keɓance, sai in nasu ya zo ya me ya keɓance shi gaba ɗaya. To waɗannan su ne dalilai wanda malamai suka fa hujja da cewa akwai me akwai am a cikin nassi. Nan ya kawo maganan karkasuwansa, amma za mu je gaba saboda lokaci. Bari mu ɗan karanta shi. Ya ce akwai al'ula, akwai ta farko albaƙi ala umumihi, akwai wanda har yanzu yana nan nassi wanda yake am, kuma yana nan akan me ya game kowa da kowa, bai canza ba, ba sami abin nan ba, ba sami wannan ya kasance shi ba. Sannan kuma akwai na biyu al'amul muradu bihi al-khusus, akwai am wanda shi ana nufin mai khusus da shi amma kuma ya zo a fuskan am. Akwai na uku wanda ke al'amu al-makhsus, akwai am wanda aka khassace shi, duka ya buga misalai, amma dai wannan kawai na ba da shi aji saboda lokaci. To za mu zo wanda shi malam din dama ya kawo asali, yanzu mun kawo kishi wannan malam ya zo da shi domin ya ce wa takhsis, takhsis din shine khas, shine abin da kawai zo da shi. To kuma ilimi ne nake da alaka da wancan, sai ka san am sannan ka san khas. Shi am wanda ya game kowa da kowa, khas kuma wanda ke banci wasu mutane ke bantattu. Nassi ne ya zo amma yake bance wasu. Sai dai kamar yadda muka sani malamai sun sanya wata ka'ida akan wannan takhsis din ko idan nassi ya zo yana nufin su wani, su wani ake nufi, to ba wai yana nufin cewa shikenan hujja ko hukuncin ya takaitu da waɗannan kawai da aka sauka annan ce sauka kansu ba. Sun ce al'ibaratu min umumi madha? Aha. Al'ibaratu min umumi lafzi la bi khususil La bi khususil ma'ana ne ko menene suke cewa? Abin da za a lura shine me lafazin ya game kowa, zai iya ɗaukan wannan, zai hawan wannan, amma a la bi khususil sababi, yawa la bi khususil sababi. Ma'ana abin da ka lura ba wai kawai nasin din ya shafa ga wani shikenan ayan an ban mashi ba, a'a kai ma din an yi maka faɗa kar kai irin abin da yake nan. Mun fahimci wannan? Zaka yi ganin aya ta sauka kan Yahudawa, amma me yasa ta sauka kan Yahudawa? Saboda Allah ya mana wa'azi akan sa ne. Mun fahimta? To shine tarifin khas. Suka ce wal khas yuqabilu al am, shine kishin am kenan. Fa huwa alladhi la yastaghraqu as-salih lahu min ghairi hasri, shine wanda bai kasance, fa huwa alladhi la yastaghraq, wanda baya game kowa da kowa. As-salih lahu min ghairi hasrin, wanda zai zama ya game kowa da kowa, wanda ba tare da ame ba an keɓance wani ba, shi wannan keɓantacce ne, ya keɓance wani. Wa takhsisu huwa ikhraju ba'du, ya ce shi takhsisi shine ikhraju ba'du ma tanawalahu al-lafz al-am, shine fitar da wani abu daga cikin abin da lafzi am ya ba da. An ce ayi kaza, kaga an gami kowa da kowa, an ce ayi, ba a ce wani da wani kawai ba, sai wannan sai zo ya ce ana nufin wani da wani. To kaga wancan wannan ya zama am, wancan ya zama khas. Muna fahimta? Wal mukhassis imma muttasil wa huwa alladhi lam yufsil fihi bayna al-am wal mukhassas, ko dai zama yana haɗe ga nasi qarara ya zo, wannan yana nufin am, wannan kuma sai zo me ya mai shi khas, a lokaci ɗaya suna haɗe tare. Wa imma mufassil, ko kuma ya zama suna rarrabe, kila ma suran ma daban, wancan suran shi daban, wancan suran shi daban, ko wancan ma Qur'ani wannan hadisi. Kaga da wannan Qur'ani da Allah ya ce azani azaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, sai hadisi da zo sai khasa sai ko ya ce me idan ma abota wanda ya aure ne me za a yi masa? Za a jefe shi ne. Kaga sai me sai hadisi ya zama khas alan akan aya. Ayan da aka ce azani wa zani, azani to wazani, kaga ne duk mazinaci kenan, jinsi na mazinaci a mace da jinsi na mazinaci namiji idan sun yi abulala su. Amma sai hadisi me sai nuna maka cewa a'a, ba ana nufin cewa kowa da kowa ba, marasa aure yake magana, amma ka tangagge shi wannan harbe shi za a yi. Wa huwa bi khilafihi, wanda zai zama da sabanin sa. Wal muttasilu khamsa ahaduhuma al istisna'i. To wannan muka karanto shi ba zai cinye lokacin. Mun fahimci magana kan khas yanzu ne? Yawwa, mun ji ta'arifin sa kuma misali ya kamata mu dan buga. Bari mu buga misali. Aya tara bangado. Ko da ke wannan bil ijma' ne, ya kamata mu kawo wani hadisi ko wani aya ya uwarta. Yawwa, ga na Qur'ani. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Su waɗanda aka sake su cikin mata za su tsaya da kawukansu har me har salatatu quru. Wasu ba sun ce quru shine wata uku ko kuma jini uku. To duba wani muke abin nan ba. An dai magana kan idda ne ko? Za su tsaya salatatu quru. Fa huwa am, ya ce wannan ayan ta yi magana kan umumi. Fi kulli mutallaqa, kan dukkan me dukkan wani aka saka, hamilan kanat aw ghairu hamila, mai ciki ne ko ba mai ciki ba, kaga haka ce dukka kawai. Kaga ayan ta yi magana kan kowace kawai wanda aka saka. Muna tare jama'a? Yawwa. Yace madkhulan biha aw ghairu madkhulan biha, matan da aka tare da ita ne ko da ba tare da ita ba. Kaza kuma tsakanin wanda aka tare da ita da wanda ba tare da ita ba ko? To dukkan ayan da ta faɗi kawai ta hada hadda su kawai, dukka ta hada, babu wani keɓancewa. Yace khussa bi qawlihi, amma sai ayan ne sai wata ayan ta zo da faɗa Allah malakin sarki ta mai sai ta mai ta khas.
Ya Allah ce ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Amma su mata masu ciki, ajalin hai abanan iddan su, sakin ta akai ko mijinta rasuwa yayi, abin da kaza ta shine ne kawai ta haifi abin da ke cikin cikin ta. Mun fahimta? Kaga wannan ayin ta zama khas akan wancan kenan. Wancan am, wannan khas. Muna tare? Khasa min al-bai'i al-buyu'i al-fasida allati dhakartu wa dhukirat fi al-hadith, kama fi al-Bukhari an Ibn Umar radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli. Wa fi sahih an Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i habal al-habala, wa kana bai'an تتابع الجاهلية، كان الرجل يبتاع الجزورة إلى أن تنتج الناقة ثم تنتج التي في بطنها، واللفظ للبخاري إلى غير ذلك من الأحاديث. ورخص من الربا الأرايا الثابتة بالسنة فإنها مباح. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رخص في بيع العرايا بخصرها فيما دون 5 أوسق أو في 5 أوسق. Ma'ana yana magana kan wannan hadisi da manzon sallallahu yayi hani akan me? Akan yin kasuwanci abin da bai tabbata ba. Sai ce an hana mutum yayi kasuwanci na me? Yayi kasuwanci na habalal habala. Shi habalal habala misali, wannan raƙuma tana da ciki. Tana da ciki. Kawai mutum ya zo ce kawai na sai abin da ke cikin cikin raƙuman naka. An fahimta? Na sai ɗan ko ƴar da take cikin cikinta. In ta haihu kawai sai in siya. Ko kuma kila ya ce me? Abin da ke cikin raƙumarka na sai abin da ke cikinta ita ma. In ta haihu, ita raƙumar ta haihu, kai ƴar ta girma, ita ma ta yi ciki ta haihu, to na sai wannan ɗin. An fahimta? Riko za a ce ko? Riko wanda ba haifa ba, to mazala ya hana. To amma kuma sai ya zo kuma ya rinƙe me, ya yi rangwame da wannan shi ma wannan abin bai zo ba, sai rangwame ta ɓangaren araya. Mutum na da gona, sai ga shi da dabino, dabinon bai riga ya ƙarasa da ko abin nan ba. To babu laifi za a yi bai'un araya da shi, a karɓi wani abu wanda bai wuce ausaki 5 ba, kuma wanda ma wuce ausaki 5 za a karɓa ya ce zai biya. Shi wani an yi rangwame, kaga sai zama wannan khas, wancan am. Domin ci an hana a yi sallame, a yi sai da abin da ba a riga an cire shi ana ganin ga amfanin sanan ƙarara ba. Amma sai rangwame da wannan, kaga wani sai zama khas kenan. Mun fahimci wannan? To wannan shine magana akan al'am wal khas. Sai abu na gaba wanda malai faɗi, wannan shine fara gabatarwa. Da ya ce li ya'lama an-naskha, shine an-nasikh wal mansukh da muka magana ko? An-nasikh wal mansukh. Tarifi na an-nasakh kamar yadda malai kawo an-nasakh. An-nasakh lughatan yutlaqu bi ma'ana al-izala. An nufin mai ma'anan gusarwa. A ce nusikhat hadhihi sura hadhihi al-aya. Ko wannan hadhihi al-aya hadhihi al-aya. Wannan aya ta shafe waccan aya. Kaga ta mai ta gusar da hukuncin take da shi ne ma'anan sa a larabci. Muna tare jama'a? Shine a larabci, ma'anan sa a larabci. Amma an-nasakh fi istilah ya ce raf'ul hukmi ash-shar'i bi khitab shar'i. Shine ɗaukar hukunci na shari'a amma da zance na shari'a. Qur'ani ya ce abu kaza kaza ne. Sai kuma ya zo wani wuri sai kuma ya shafe shi. Kaga wannan an yi annasu kenan. Kamar me za mu ɗauka ƴan uwa? Kamar magana mazinata. A cikin suratul nisa'i, a cikin suratul nisa'i ko nisa'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me? Aha.
واللذان يأتيانها.
Wallazani yatiyani minkum fa'azuhuma. Wannan suka zake mazina daga cikin ku guda biyu, mace da namiji, fa'azuhuma, ku cutar da su. Shine sahabbai suka fasara cewa idan aka samu mazinaci a wancan lokacin Ya ɗauki takalma ita bugun su, ana mazinata, ana wulaƙanta su a cikin al'umma. Shi ne abin da ake musu. Eh. Amma kuma suratul Nur ita ce me? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Hadisi kuma nuna cewa a wannan kuma yana magana wanda ba su taba aure ba, wanda suka taba aure ne su kuma jefe su za a yi. Kaga an shafe hukuncin waccan aya gaba ɗaya kenan, kuma ga tana ana karanta ta. To akwai shafewa wanda ke gaba ɗaya da nassin da me da hukuncin. Akwai kuma shafe wanda za a yi nassi na nan amma hukunci an shafe. Akwai kuma shafe wanda za a yi nassin ya tafi amma hukuncinsa kuma na nan. Mun fahimta? Na'am. To wannan shine abin da shafi annasu. Yace fa kharaja bil hukmi raf'ul al bara'ati al asliya. Sai ya zamo kenan da hukunci ya fita da hukunci wanda yake ɗaukake mai bara'atul asliya, bara'a daga abin da ke na asali. Asali ayi kaza sai aka ce a daina kaza za a yi. Kaga an shafe hukuncin wannan kenan. Mun fahimci wannan jama'a? Eh? Za mu dan buga misali ko da abu ɗaya insha Allah sai mu saurara insha Allah. A karkasuwansa ne ya ce aka samu annasu, ya ce annasul qur'ani bil qur'an, ko da ya shafi alqur'ani da qur'ani kamar haka. Akwai kuma asani na biyu annasul qur'an bis sunna, a shafi qur'ani da sunna. Annasku alqur'ani bis sunnatil ahadiyya, ma'ana yana sai tabbatar mana da a cikin karkasuwan shafi ma qur'ani da sunna ko hukuncin qur'ani da sunna akwai na ahad wa naskhul qur'ani bis sunnati mutawatira, duka ana iya yi. Domin dama ko suke me suke ɗaukan kawai abu na shafi mutawatira kawai. To shi nan ya ɗauke shi ma akan cewa za a masa raddi kenan, ba zai samu ba, za su magana ba su ɗauki abin nan ba. Sannan akwai nasxu as-sunnati bil qur'an, a shafe sunna da alqur'ani. Sannan akwai naskhul sunnati bis sunna, wani hadisin ya zo shafe wani hadisi. Za mu buga misali insha Allah. Mun fahimta? Za mu buga misali insha Allah. To daga cikin shafe alqur'ani da alqur'ani, wannan abu ne wanda ke mun buga misali a cikin wancan surorin ko mun riga mun ji. Shafe kuma qur'ani da sunna shi ma mun ji ko? Can wanda ya ce azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhum, aka kawo qur'ani, hadisi ya fasasa shi. Mun fahimta? Sanan shafe sunna ko mu ce sunna da alqur'ani, malam bai buga misali ba. Amma shafe sunna da sunna shine kamar hadisin kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha. Yace na kasance ina hana ku ziyartar kaburbura, abu ne ke baya kenan. Kaga hadisi ne sai zai ce fazuruha, kaga shafe wancan hukuncin baya, hanin da yake a baya yanzu ya hana, sai ya ce me? To ku ziyarce shi, ku ziyarci kabari yanzu, babu laifi. Mun fahimta? Kaga nassin hadisi da hadisi ya shafe abin da yake a baya. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da ya shafi wannan qadiyya ta annaskhu kenan. To, ya kamata mu tsaya haka tunda da lokaci ya dan ja. Amma da na so mu dan karanta maganar da yake cewa rubbama wa rubbama sufiyat ayu min as-suwari, wajen istisna'in surori wasu daga ciki abin da ake cewa waɗannan makiya ne, waɗannan madaniya ne, amma kuma a ciki akwai ayoyi ko surori wanda akwai ayoyinsu da su kuma ‘yan makiya ne. Ina ga sai mu haƙura haka tun da dai a cikin karatu mun ɗan biyo wasu daga ciki. In aka yi muraja'a duk abin zai fito insha Allah. In muka zo karatun ulumul Qur'an na Ibn Usaymin, la'alla ya ba mu dama sai mu sa wannan din a cikin zantuttukan karatun mu gaba ɗaya insha Allah. Insha Allah idan akwai tambaya sai a yi insha Allah.
Babu tambaya ko?